Malam abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه حق قدره العظيم. Al'umma masu kallo da sauraro, muna yi muku barka da kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru. Shirin da Malam Mubarak, shugaban cibiyar TRK Trusted, yake amsa tambayoyin da kuke turo mana dangane da abin da ya shafi bincike na aure, zamantakewar rayuwa, sanin burji, bincike na kasuwanci da makamantansu. Tuni malam ya shigo domin fara amsa waɗannan tambayoyi kamar yadda aka saba. Malam, muna maka barka da wannan yammaci. To alhamdulillah, cikin shirye-shiryen da suka gabata malam mun fara taɓo abin da ya shafi yanayin da za a kasance a wannan shekara ta 2026. Kwatsam yau sai muka yi kicibis da tambaya mai muhimmanci inda muke buƙatar malam ya mana ƙarin haske dangane da irin alkhairai ko kuma irin abubuwan da fanni na noma zai kasance a wannan damuna da muke fuskanta. Malam, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Qala Allahu ta'ala: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi fassilat liqaumin ya'lamun. Wa qala ta'ala: wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulmatil barri wal bahri qad fassala liqaumin ya'lamun. To alhamdulillahi, a yanayin da noma zai kasance a bana, in Allah ya yarda bana noma zai yi albarka.
Na'am.
Za a samu albarkar noma sosai, kuma kamar yadda muka faɗa, za ku dinga jin muna kawo zantuka na noma. Mu shiga nan mu fita nan, al'amurkan da zai faru a shekara a damunan bana. Kuma za ku iya turo da tambayoyi game da abin da kuke so ku fahimta game da wannan shekara. Insha Allahu, ɓangaren manoma ne, ‘yan kasuwa ne, duk dai sabgogin da ake yi na arziki Da makiyaya.
Ko makiyaya.
To dukka za ku iya tambaya akan wani abu da kuke so a hasko muku a duniya, a ƙara wayar da kan al'umma a kansa sabida samun mafitar rayuwa. To lallai za a samu wato albarkacin noma, sannan kuma musamman ɓangaren Borno da Zamfara da Kaduna da Filato da Katsina da Neja da sauran wasu jihohi wanda su ma za mu kakkawo. Sai dai kawai ƙalubalen da za a fuskanta rashin tsaro a wasu yankuna, wanda yake in Allah ya so ya yarda muna nan za mu fidda addu'o'i da ya kamata jama'a su dinga yi sabida Allah ya kawo, Allah ya kiyaye, ya kawo sauƙi akan al'amurka da ake ciki. Insha Allahu. To sannan yanzu daga wannan wata da muke ciki, wannan muna May ne yanzu ko?
Haka yake.
Zuwa watan May, wata wata ne watan Yuni?
Shi ne watan July kenan.
Yawwa, January, February, April, May.
Akwai wata biyu nan. Akwai Yuni, akwai Juli. Yuni shine watan gaba kenan.
Yawwa.
Watan shida. Sai kuma watan bakwai.
Watan shida. Yawwa, to daga wannan wata ta biyar zuwa watan shida.
Na'am.
To lallai masu shuka shinkafa da masara su mai da hankali. Sabida za a samu alkhairai wanda suka yi noman shinkafa da masara da yiwuwan su samu alkhairai sosai.
Na'am.
Ga wanda suka sa addu'a kuma suka gyara.
Na'am.
Insha Allahu za a samu alkhairi a yankuna da yawa. Yawwa, insha Allahu za a samu alkhairi sosai idan an noma waɗannan abubuwa.
Na'am.
Yawwa, wannan shine abin da muka kawo na farko game da lamarin noma kenan.
Na'am.
Kafin kuma a ji sauran abubuwan da zai zo, muna da zantuttuka akan harkar noma da yawa.
Na'am. Yawa, haka yake.
Sai dai kawai idan kana son a tantance maka wani al'amari na shuka ko wani al'amari na noma, sabida ƙila ko kafin mu zo wajen ka makara, za ka iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ga lambobin mu insha Allahu.
Na'am.
Ko ka kira mu kai tsaye.
Na'am. Malam, duk da ma dai ka riga da ka faɗi wasu daga cikin yankunan da za su samu babban tagomashi ɓangaren noma ɗin, da sai mu ce a maimaita, to amma an riga an faɗa. Sai dai abu na gaba kuma, to idan mun ce noma, Kowa zai so ya ji takwaransa, wato kiwo. Malam, waɗanne irin dabbobi ya kamata a riƙa a bana? Ɓangare na masu kiwo, akwai kiwon dabbobi, akwai kiwon kaji, akwai kiwon kifi da sauransu.
To, alhamdulillahi, a nomammaki da ya kamata bana a tunkara a yi kiwo kai.
Na'am.
Kiwon da ya kamata bana a yi su wanda za a samu arziki da buɗi da nasara da riba a ciki, akwai kiwon shanu, kiwon awakai, kiwon tumakai.
Na'am.
To lallai da kuma masu kiwon kifi.
To.
To lallai za a samu riba. Shi ma wannan mun zo da wasu ne kafin kuma a karatu na gaba za mu zo da wasu abubuwan game da kiwo.
Na'am.
Insha Allahu.
To malam, kowane makiyayi zai iya yin wannan kiwo ko kuma yana da kyau ya zo a fitan mashi shi?
Eh, yana da kyau saboda wani zai fi samu a shanu, wani kuma in ya sai tumakin zai fi samu, wani kuma awakai.
Na'am.
Yawwa, tumaki su ne farare ko?
Haka yake.
Su kuma awakai jajaye.
Jajaye.
To kaga wani zai fi samu saboda yanayin duba da yanayin ya burjinsa yake.
To malam, kowane burji zai iya kiwon ne ko akwai waɗanda keɓantattu kiwon ya fi gare su?
Eh to, akwai keɓantattun burjin da suka fi cancanta da kiwo.
Na'am.
To amma yanayin alkhairin da kiwo bana zai kawo, wasu masu burjan ma da kiwo bai dace da su ba bana za su iya cin darajar wannan arzikin na bana.
Na'am.
Eh, wannan yana daga yanayin inda su zo mu tantance musu ne idan suna daga cikin tsarin burjin, tunda burjin guda 12 ne. A ma'i ma, ma'i kala uku ne, turabi kala uku ne, nari kala uku ne, hawa'i kala uku ne.
Na'am. Wannan haka yake.
To kaga jinsuna suna da yawa.
Haka yake.
Eh, insha Allah.
Alhamdulillah. A da fatan waɗanda suka turo waɗannan bayani sai mu ce ku tara cikin shiri gaban Allah da sauran bayanai suna nan zuwa. Malam, kamar ko da yaushe akwai masu turo mana da tambaya akan fassarar mafarki, kamar yadda wannan bawan Allah ya dai ɓoye sunan shi ya ce da Allah malam, menene fassarar mutum wanda ya ga ya hau kan keke?
To, shi mafarkin hawa keke daraja ce.
Na'am.
A faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa narfa'u darajatin man nasha.
Man yasha.
Eh, shi sunan daraja ai daraja ce, ɗaukaka ce. Ma'ana taraki ce mutum zai samu a rayuwa. Mutum ya mafarkin ya hau keke ko an goya shi ko kuma yana tuƙa keke, daraja ce mai girma. Insha Allahu zai samu. Haka wanda ya mafarkin mashin, ya hau kan mashin, shi ma daraja ce, zai ɗaukaka ce.
Na'am.
Wanda kuma ya mafarkin ya hau cikin mota, ya hau mota, musamman kyakkyawan mota, dukiya ce mai yawa.
Allahu
Wanda kuma zai amfana, wasu ma su amfana. Wanda kuma ya yi mafarkin ya hau kan jirgi, to lallai wannan shi ma ɗaukaka ce kuma mafi tari zai ziyarci manzon Allah alaihi wasallam.
Masha Allah. Sallallahu Alhamdulillahi, da fatan mai wannan mafarki ya gamsu ya kuma ji daɗin wannan fassara. A ga sauran masu turo mana mafarkai, ku ci gaba da ajiye mana a shafuffukanmu ko da ta DM ne, in Allah ya yarda duk wanda ya turo za mu yi ƙoƙari mu sa shi a cikin list mu fassara, saboda abin da yawa ba zaɓa muke ba, muna mashi namba ne, duk wanda ya zo muka fassara shi. A malam, akwai masu turo da fassara na tafin hannu kamar yadda malam zai iya ganin wannan tafin hannu.
To, shi mai wannan hannu kai tsaye akwai jifa tattare da shi.
Subhanallah.
Kuma ana masa jifan ne sakamakon cewa yana samun kuɗi. Da kawai kallon kuɗi ake masa akan cewa kuɗi yake samu.
Na'am.
Yawwa, amma Allah ya yarda ya ci gaba da addu'a. Tun daga nan akwai wani malami da yake yawan masa addu'a.
Allah sarki.
In Allah ya yarda bana zai samu alkhairai har da mallakan filaye ko gidaje. Wanda yake dai bana kuɗin da zai samu da hanyoyin da zai samu Allah kaɗai ya sani.
Alhamdulillah.
Kuma ta yanda bai taɓa tsammani ba. Eh, kawai dai buƙata ya magana a bashi taimako.
Na'am, na dafa'i.
Ga magunguna na buɗi nan da muke da su na wankin taurari. Da muna wa sabulun wankin taurari, yanzu kuma muna da maganin wankin taurari.
Na'am.
Wanda shi ma ana amfani da shi ta hanyar sha a shayi.
Na'am.
Shi ma in Allah ya yarda akwai alkhairai a cikinsa sosai.
Na'am.
Wanda yake duk dai ga hotunan magunguna nan za ku gaggansu insha Allah.
Alhamdulillah. Wannan kaɗan kenan daga cikin ɗan abin da aka tsakuro maka a cikin wannan fassara mafarki naka. Idan kana so ka samu cikakken bayani sai ka tuntuɓi malam kai tsaye ta shafukansa ko kuma ta WhatsApp ɗinsa, sai ɓangaren kuma masu ansa ko kuma masu amfana daga wannan Cibiya tamu, abin da malam yake cewa da sadaka ko kuma ya ake kiransa malam, wannan abin da ake ba su fa'ida kenan. To duk dai wanda zai turo mana fa'ida akwai buƙatar ka saka abin sadaka a waɗannan lambobi namu da kuke gani, dukansu na Opay ne. Sai kuma maƙotanmu da suke Nijar kamar da Chad ko kuma sauran ƙasashen waje, za ku iya amfani da asusunmu na MyNita, za ku ga sunan malam ya fito, sai ku saka a wannan asusu, wato 8038816085 insha Allahu, sai ku sa abin sadaka, sai ku ce ku yi amfani da wannan fa'ida. Malam, bismillah.
To, fa'idan da za mu ba da yau shine la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Na'am.
Allah ya yarda kana yin ta ƙafa 100. Insha Allahu shi ma a kullum in ka tashi kai ƙafa 100, Allah zai buɗe maka harkokin arziki. Kuma ina wanda suna ta addu'a kamar za su ga kamar buƙata baya biya.
Na'am.
Ko wanda ana ta ba su taimako su ga kamar baya yi. To a dinga yawan rubuta la haulan nan ana yawan sha.
Na'am.
In Allah ya so ya yarda tana kuma maganin baki.
Na'am.
Sannan kuma tana maganin rashin mustajaba, kaga mutum yana ta abu ya ga kamar baya karɓuwa.
Na'am.
Babu gaba, yana ta abu ya ta abu taimako ya ji Yawwa, ya ce ya ta ansan taimako abu baya yi.
Abu dai.
To ya yawaita wannan, insha Allahu Allah zai yaye masa wannan matsala.
Amin ya Allah. Allah ya saka da alkhairi. Malam, a ƙarshe kuma muna gab da naɗe labulen shirin sai wani bawan Allah ya kira waya kuma yake roƙon malam da ya ba shi bayani dangane da auren Hassan da Amina.
Auren Hassan da Amina auren gidan biyar ne.
Masha Allah.
Kuma biyar ɗin dai matakin farko ne.
Na'am.
Eh, shi idan ba a yi da gaske ba ana iya rabuwa kafin aure ko bayan aure.
Na'am.
Sabida matakin farkon nan ko yaya aka yi sakaci sihiri na iya tasiri a kansu.
Na'am.
Amma ba wai don babu buɗi ba, in ya dage da dafa'i zai samu buɗi, amma in bai dage ba gaskiya al'amurka ba za su tafi yadda yake buƙata ba.
Masha Allah.
Lallai kam.
Allah ya saka da alkhairi, kuma a nan za mu ja labulen shirin, sai dai kada ku manta ga wanda yake son a yi mashi wani bincike na musamman, zai fara wani al'amari na musamman ko kuma zai shiga wani abu na musamman, harkar kasuwa ce, harkar neman aure ne, ko kuma wata mu'amala ce za a ƙulla ta, yiwuwarta ko rashin yiwuwarta, za ku tuntuɓi malam ne domin ku samu gamsuwa dangane da wannan al'amari. Ku dinga tuna cewa malam yana ba ku shawara ne kuma da bincike cikin sanin abin da Allah ya ba shi, ba wai yana faɗa muku abin da zai faru ba ne ba. Da fatan Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya kai ga magabata. Malam, muna godiya, mu ma nan za mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.